Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
'Yan sanda sun yi nasarar kuɓutar da mutane biyar daga masu hannun garkuwa da mutane a Katsina. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da kuɓutar da mutane biyar daga hannun masu garkuwa da mutane. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar kuɓutar da mata guda uku da yaro guda ɗaya da magidanci da aka ɗauke da ƙaramar hukumar Malumfashi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Abubakar ne ya bayyana haka a ranar Litinin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Abubakar Sadiq ne ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Litinin. Sadiq ya ce lamarin ya faru ne a ƙauyen Sabon Gida da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina, inda masu garkuwa suka yi awon gaba da mata uku, yaro ɗaya da magidanci guda ɗaya. Ya ce jami'an su da ke ƙaramar hukumar Kankara sun samu rahoton cewa wasu mutane sun kai hari da bindigu ƙira AK-47, sun kai hari gami da ɗauko mutane guda biyar kuma sun rufo ƙauyen Kankara da su. Ya ce jim kaɗan bayan samun labarin, DPO na Kankara ya jagoranci mutane zuwa gurin. Nan take aka yi musayar wuta inda maharan suka arce ba tare da sun tafi da mutum ko guda ɗaya ba. Ya ce yanzu haka jami'an na ƙoƙarin bin masu garkuwa da mutanen domin kamo su don fuskantar tuhuma, kamar yadda aka rubuta a shafin Channels. A wani rahoto da jaridar ta wallafa a kwanakin baya, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da kama wasu mutane guda 30 da ake zargi da aikata manyan laifuka. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.